أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعلم على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan takaitaccen bidiyo da kuke gani, ‘yan uwa, da farko dai suna na Rashid bin Alqasim, wanda wasu suka fi sani da Asadul Islam. Alhamdulillah, wannan sako ne nake so in saki zuwa ga mabiya, masoya wanda suke bibiyan shafinmu ta Facebook, WhatsApp, YouTube, domin amfanuwa da karantar wanda muke na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna muku fatan alheri, wayanda suke ta mana fatan alheri akan wannan da'awa da muke ta yi, muna godiya da kuma addu'o'i da kuke mana. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya haɗa fuskokinmu a aljanna, ni da ku baki ɗaya da dukkanin musulmi, wato ainihin mai imani. A wannan takaitaccen sako ya ƙunshi abubuwa ne guda biyu. Na farko, a mutane da dama akan wancan matsala da ta faru akan wancan ɗan fim ɗin, na da wasu suka yi ta bugo waya daga nesa da na kusa, wanda suke cikin Najeriya da wanda ma suke wajen Najeriya, kama tun daga Nijar, Chadi da sauran ƙasashe, akan abubuwan da ya faru tsakanina da wannan da wato ainihin ɗan shirin fim wanda aka yi ta faman musayan yawu tsakanin mu da shi. Alhamdulillah, waɗanda suka fahimce mu akan abubuwan da muke kira a kai sun fahimta kuma suna ta mana fatan alheri. Alhamdulillahi, kuma muna musu fatan alheri akan irin wannan wato ainihin nasara da ake ta samu wajen wannan faɗakarwa. Amma sai dai hanzari ba gudu ba, da ban yi niyan sake cewa komai ba, ko da bidiyo 100 zai yi yana mayar da martani zuwa gare mu. Wancan bidiyon na biyu da muka yi ta isa bayani da hujja, kuma wa'inda suke da hankali da basira sun fahimci inda muka dosa. To alhamdulillah, sai dai abin mamaki, wa'inda suke gefe, malamai ko wanda ake kira malamai, alhamdulillah, suka yi ta martani gare ni bisa rashin adalci da suka ce ban masa ba. To yanzu ni ba da shi nake ba, ni na riga na rufe shafinsa, saboda ni bai kai matsayin da shi zai faɗa in faɗa ba, saboda shi ɗan wasan Hausa ne, mu kuma masu karantar da addini ne. Da haka bai da wannan ƙimar da zai faɗa mu faɗa. Dama babi ne nasiha, kuma ya ce baya so. Alhamdulillah, wannan ya rage nashi. Dama malamai suna cewa wa ma darra shamsan, wa ma darra shamsun inna fal umiya daw'aha, wa ma darra hauban in abathu qawamihu. Idan makahu ya ƙi rana dan idan shi ya kulle bai ganin rana, bai cutar da ranan wai dan makahu bai ganta ba. Sannan idan raƙumi ya zo wuce teku ya shan ruwan, to wannan bai damun tekun, shi ta shafa. To da haka alhamdulillahi, akan wannan bayani da wa'incan mutanen suka yi domin mai da martani, shi idan yana so mu sake tanka shi, je koyo yadda ake rantsuwa da Allah ba da Annabi Muhammadu ba, sai mu samu dama mu iya tanka shi in ya san yadda ake rantsuwa. Amma su malaman da suke ƙoƙarin kare shi, to da su muke yi a matsayinsa na malamai, maimakon idan kuskure muka yi su mana nasiha ta yadda ya dace, sai suke ƙoƙarin a cikin bayanansa suke nuna goyon bayansu. Daga ciki akwai wanda yake da gidan rediyon Kibla FM a Ghana, ana ce mashi Fuad Umar. Sun mayar da martani a bisa cewa na yi rashin adalci, kuma su sun kasa mana adalci. Na tabbata duk karatun da muke yi ana sakin namba domin ka samu daman kira ka isa zuwa ga masu karatun da suka yi wannan karatun. Idan da adalci suke nufi a matsayinsu na malamai, tun da faɗa ce ko in ce abu ne wanda ya shafi malamai, abin da suke cewa sunna, mu ba ma kan sunna saboda mun masa martani, shi yasa su ma suka mana martani. To su ma ɗin garin martanin sai suka damala abubuwa.
Ba su iya ɗaukan nan mu sun biyo mu domin yi mana nasiha ba. Alhamdulillah, akwai malaman da dama sun kira sun mana nasihu da gyararraki, alhamdulillah mun fahimci juna. Amma su sai suka fito duniya suna bayyana rashin kirkin da muka yi a matsayin kuma wannan shine hujja a gare su gamsar da duniya ni abin da ne bana kan sunna. To su Kibla FM, su Fu'adu Umar, duk wanda ya je bibi shafin Kibla FM ya yi searching a Facebook zai ga tattaunawar da suka yi wajen mayar da martani tare da sa karatu na a cikin Kibla FM. To don haka su da suke mayar da martani da wani malami wanda ban san sunan shi ba, shi ma ya yi nasiha, ko da shi na shi siha ya yi, dukkan su na haɗa su, ko da ke shi da masa adalci, Allah ya saka masa da alheri. Amma bisa nasiha da suka yi gaba ɗaya babu wanda ya iya ƙoƙarin ya masa nasiha ko ya gyara masa rantsuwan da ya yi da Annabi Muhammadu. Babu wanda ya iya wannan. Kuma sanin kansu ne, ba wanda bai karanta hadisin nan ba da Annabi ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Ba wanda ya iya gyara mashi. Amma suna mai man da martani domin su su kare shi akan abin da ya wato ainihin mai faru tsakanina da shi. To ina so su sani abin da suka yi din to ya sa a matafarkin sunna. In dai har da gaske ana so a gyara, ai bai kamata ba a ce malami dan uwanka wai dan wani abu ya faru tsaka. Ana son adalci ko shakka babu, amma ba haka ake bi a yi gyara tsakanin malamai da malamai ba. Na biyu, idan suna kare shi ne, to ina so su ba ma duniya wannan ansar tambayan da zan musu, su ba ma duniya amsan wannan tambayar. Shine akwai fina-finai da shi yayi wanda na san ya nuna cewa su suna da alaka da shi kuma suna bibiyan abubuwan da yake yi. To ba ma duniya amsar ma'anan fina-finan nan da ya guda biyu wanda za mu bana misali da su, shine fim ɗin Gwaska da ya yi da fim ɗin wato ainihin Basaja. Don girman Allah su ba mutane wato amsar tambayan nan, shin me fim ɗin yake karantarwa? Su fito su ma jama'a bayani abin da fim ɗin yake karantar da mutane. Su fito man da tarbiyyar da yake so ya ba mu na musulunci a cikin wannan fina-finan. Su ba ma duniya wannan amsa. Sannan abu na biyu, mutane akwai wanda suka yi tabarin magana ai ba ambatan suna da su sani, ai ba ambatan suna. Jama'a, a ka'ida ta ambatan suna da sauransu, duk wanda ya je duba littafin Shekul Islam Ibn Taymiyya ya rubuta wanda yake Alwasiyatul Kubra, ka je ka duba yadda ya ambaci sunan wasu malamai yayi damejin su, ya nuna wannan malaman ba sa kan daidai. Akwai inda ya kama, akwai inda ana ambatan suna in ta kama, akwai inda ba ambatan suna. Kuma Allah da kanshi ya ba da misali a cikin Kur'ani wajen ambatan sunan wasu mutane don a tabbatar da batan da suke kai. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. A wata ayan Allah ya ce daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma lan yughniya anhuma min Allahi shay'a. Allah ya ce wakila dukulan nara ma'ad dakhilina. Kaga Allah ya ba da misali da matan Annabi Lut da matan Annabi Nuh. Allah ya ba da misali akan su, ya kuma ba ma kafirai misali akan su yadda abin ya kasance. Sannan idan yadda abubuwan ke tafiya, dan shi yanzu ba da shi nake ba, na rufe shafinsa, kuma duk abin da ya faru tsakanin da shi za mu tsaya a kiyama, Allah zai mana hukunci. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wannan ranan tana nan zuwa, kuma inna rabbaka labil mirsad. Idan abin da muka faɗa akan sa kira da muke gaskiya ne, to za a gani tun daga nan duniya, kuma a lahira za a gani. Idan kuma ba gaskiya ba ne, tsakanin mu da shi a jira a ga wanda al'amarinsa zai rushe. Kuma ku jira kuma ku sa ido, wanda yake yi dan Allah, Allah zai taimake shi akan al'amarinsa. Sannan abu na gaba, maƙiyan da suka sa mu gaba wajen suka su sani wannan bai damu mu, zagin mai zagi bai hana mu aiwatar da abin da za mu yi, yaban mai yabo bai sa mu ƙara daga inda muka iya tsayawa a kai. Da haka mu wannan bai damun mu. Shi yasa Abdullahi Gando yake cewa wala takshafi izhari dini Muhammadin liqaulati qalin ta'tasihi qanatuhu wa ghibata hammazin wa dighna mashahinin wa yusaiduhu mallil awaidi rakihu. Dan haka yake cewa kai ka ji tsoron me bayyana addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Wa huzha jahulun dalla wal haqqi sabihu, da wato ainihin wato karambani da izgilanci na jahili, kuma lalle gaskiya za ta yi halinta. Yake cewa walaysa lima tabni yadullahi hadimun walaysa li amrillahi in jaa darihu. Duk abin da Allah ya dora masa hannu akan nasara, to lalle ku sani cewa babu abin da ya isa ya tunkuɗe wannan abin. Da haka mun tsaya akan tafarkin Annabi. Kuma ku sani, wallahi barazanan mai barazana da jan idon mai jan ido da duk wani abin da mutum zai yi dan ya ga wai ya durƙusar da mu, ya hana mu faɗin abin da Allah ya umarce mu, wallahi bai yiwuwa. Kuma muna wannan abin ne bakin fama, wato ainihin bakin rai bakin fama. Kuma wallahi muna neman imma nasar wa imma shahada, ko dai mu samu nasara akan maƙiyanmu, ko kuma garin fafatawa da su mai shahada, mu samu alƙawarin da Allah ya mana a ranar alkiyama. Sai sa Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Da haka wannan shine kawai maganar da zan iya yi, ba zan ja dogon bayani akan matsalar ba. Da haka wanda yake ganin abin da muke kai kuskure ne, shikenan, kuma suke ganin cewa kare shi wancan din shine daidai, ba su iya fitowa sun faɗi kusakurai da abubuwan da ya kamata a gyara ba a harkar masana'antan, amma suke iya mana raddi da mun fito mun ce abin da aka yi bai dace ba. Don haka su shirya tsayawa ran kiyama su kare abubuwan da yake aikatawa da sauransu. Allah madaukakin sarki ka shirya da mu. Daga ƙarshe ina kiran jan hankalin masoya wayanda suke bibiyan shafin mu, muna muku fatan alheri. Sannan kuma sanarwa ce ta musamman ga wanda suke bibiyan shafin mu, ku shiga YouTube ku je ku yi subscribe din channel ma mai suna Miftahul Huda Asadul Islam TV, Asadul Islam TV, domin akwai shirin da za mu fara kwanan nan mai taken Addinin Ka Tsiranka. Za mu raka kawo kissoshi wanda suke masu ma'ana da ɗaukan darasa a cikin kissoshin. A cikin YouTube ne kaɗai za mu raka wannan shirye-shiryen. Kuma mun kusa mu daina sa bidiyo a YouTube, a Facebook. Wanda yake bibiyan Facebook kaɗai, in ma baka YouTube ka je ka buɗe domin ci gaba da samun alheran da muke yadawa cikin YouTube. Kuma wannan WhatsApp sananne ne wajen kowa, muna da groups a WhatsApp wanda muke sa wato ainihin audio namu, kuna da dama ku bi wannan shafin. Amma muna kwadaitar da jama'a cewa idan suna so su riƙa samun cikakkun karatukan mu, ku bibi shafin YouTube namu mai suna Miftahul Huda Asadul Islam TV, domin ku ci gaba da samun kissoshi ta sahabbai, kissoshi ta mutan kirki da tabi'ai, da kissoshi na mutan ƙwarai, domin ku amfana da su. Da haka wannan shine saƙon a taƙaice. Ni dan uwanku a musulunci, almajiri ne ba malami ba ne, wanda ake lakabi da Asadul Islam Rashid bin Alkasim Abu Khalid. Don haka Allah madaukakin sarki nake roƙo ya shiryar da mu. Wa'inda ba su fahimci mu ba, Allah ka sa su fahimta. Ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya kuma ya san ƙarya yake kai, ya Allah, ya Allah, ka rusa al'amuransa. Duk wanda yake kan ƙarya amma yake tunanin gaskiya ne, Allah ka gane da shi gaskiya. Ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya ka taimake shi. Da haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma rantsuwan da aka yi da Alƙur'ani da kuma rena littafin Allah da ake ƙoƙarin kowa abu ya faru ya ɗauko ya rantse da ita, to ka sani idan har abin da kake rantsiya da kai kuma ba ƙari ba gaskiya ba ne, to wallahi ka saurara ka ji za ta ci ka. Allah ta'ala ka kiyaye. Da haka nan uwa nake ce muku subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.